Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo rayuwarmu zuwa wannan rana ta Asabar. Kamar yadda jiya muka fara wasu bayanai, cikin ikon Allah sai mic sai ba mu matsala, wanda waɗannan bayanai daman makasudin yin su ake samun akasin haka, to sai ya kame. Wannan su ne muhimmai na dalilai da ya sa na ga ya dace in yi waɗannan bayanai. Duk da dai cewa wasu za su ga cewa kamar ba buƙatan fa a ce a yi wannan bayanin, wasu za su ga kamar haka, don akwai wanda ma yake cewa to me yasa aka nemi taimakon da sunansa, tunda an nema da sunansa me yasa za a cire wani abu, har ma yake nuna cewa kamar an yi zalunci ko wani abu. To kaga wannan fa shi bai ma ba da ko sisi ba kenan, bai ma ba da ko sisi ba har ya iya yin magana haka. To ina kuma ga wanda su sun cire taimako sun bayar. To shi yasa na ga gaskiya akwai buƙatar ba raddi ba ne, bayani ne kawai na abubuwan da ya fito ya faɗa na ƙarerayi da sharri da ƙage da rashin tsoron Allah, wanda kuma waɗannan ba sa buƙatan wani hujja ko dalili ma, domin a fili kawai suke. Yawa, a dunƙule, kafin in fara, ina addu'a ta musamman da shi babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz hafizahullahu ta'ala, bisa ga irin jajircewa da ƙoƙarin karantar da tauhidi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi ba dare ba rana, wanda ya dawowansa aikin da yake kenan kuma har yanzu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mai wannan kurakuransa a matsayinsa na ɗan adam, Allah ta'ala ya yafe masa su. Kada ya damu a lokacin da ke karantar da tauhidi ko sunna ya ga yawan masu faɗa da shi suna ƙaruwa. Wannan sunna ce ta duk wanda zai karantar da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani littafin tauhidi sai an ce maka wasabru alal adha fihi, ce kenan dole akwai cutarwa. Eh, akwai cutarwa, sai dai kawai ka yi haƙuri. Don haka kada ya damu da yawan masu faɗa da shi, in dai faɗa da shi nan suna yi ne don yana fitowa yana karantar da aƙida da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daman ka samu yawan makiya akan wani abun da ba addini ba shine za a lura a ce to hala wata ɗabi'a ce wacce ya kamata ka gyara ta a matsayinka na ɗan adam. Kuma wannan kan ba wani ɗan adam inda ya rasa wannan, kowa za ka samu yana da irin wannan kurakuran, ko a karan kansa, ko a iyalinsa, ko a 'yan uwansa, ko abokansa, ko maƙotansa. Dole za ka samu akwai ta inda yake munantawa. To amma na mai da'awa ya fi fitowa fili, saboda yawancin mutane suna ɗauka mai da'awa shi wani kamar ma'asumi ne, shi ba hali ya laifi. To muna jinjina masa ƙwaran gaske, kuma abin da ya mana farin ciki ya faranta mana rai shine wannan sulhu da aka samu. Wannan sulhu a irin nawa zaton insha Allahu ta'ala har ubangijin da ya halicce mu zai farin ciki da haka, domin shi ya bi ma'ana ya umarni da haka cewa lalle sulhu alkhairi ne. To Allah ma zai farin ciki da wannan. Da haka muna farin ciki, Allah ya sa wannan sulhu ya zama ya ɗaure ila yawmil qiyamati, kuma ya samar da alkhairai na zaman lafiya da ci gaban addinin musulunci da haɗin kan al'ummar musulmai tsakanin su malamanmu na ahli sunna wal jama'a da kuma su jagororinmu, shugabanninmu, wanda Allah ta'ala ya ba su jagoranci. In zan shiga kai tsaye cikin maganar da na yi a taƙaice shine Afakalla ya fito kan mimbari ya yi rantsuwa, har ma yake tsine ma waɗanda suka ce sun ba da taimako, ko kuma ba su ma fito suka faɗa ba, amma akwai hasashen yana ganin cewa kamar za su yi wannan magana. To sai fito ya tsinuwa cewa in sun ba da taimako Allah ma ya tsine musu. Kamar dai amma maganar sai yana korewa ne. Ya ambato wasu mutane takaitattu, ya ce iya su ne kaɗai suka ba shi taimako. A cikin ma wanda ya lissafa akwai wasu wanda ma aƙidar su ma ba ɗaya ba ne, tare da cewa ko da Kirista ne zai iya ba shi taimako. To amma abin mamakin shine in har za ka iya kiran sunan wanda aƙidar ku ba ɗaya ba ka masa godiya don ya baka taimako, to ina kuma butulcin ka yi ya kai ma har ka ce kuma musulmi Wanda kuke kan tafarki guda da shi, shi kuma har ka zo ka tsine masa. Kaga kenan abun akwai abun mamaki, akwai abun takaici. Duk da dai maganar gaskiya, wannan bayanin ba ina yi don shi Afakalla akan karan kansa ba ne. A'a, ni na riga na jima da sanin wai Afakalla, domin kawai ni ban yadda da irin sauya suna ba ne. Amma da ni inda a ce sunan da zan bashi ba zai zamanto na yi masa tanabud bil alqab ba, irin kuma wanda sunan da ba musulunci da shi da ce shafa kalla, dan ba ce afa kalla ba, dan yana buƙatan waraka ne a yanzu. Yawancin mutane sun jarraha, suna ganin cewa kamar yana da ɗan wasu matsaloli. Yawancin mutane daga suna wannan magana. Da haka to kaga ba dan yi dan shi ba, shi hidin mai addu'a Allah ta'ala ya shirye shi, Allah ta'ala ya bashi lafiya. Amma ina wannan magana ne saboda waɗanda suka ba da taimako a platform ɗina, kuma wannan platform ɗin ayyukan da muke suna da yawa, ba aiki ɗaya ba ne. Wanda jiya ma na ambaci wani daga cikin ayyukan da muka yi, wanda zai wahala duk wannan masu surutayyan ba sa iya kai ziyara masu prison ɗin. Asibiti ma, kowane asibiti su kai shi da lafiya ba sa iya, dai kawai in kai magana su fito da rashin kunya su yi ta maka maganganun banza, maganganun wofi. Su kawai in ka basu kawai daga masallaci sun je ana wa'azi su yi takabbara, iya abin da suka iya kenan, ba sa ma iya ajiye littafi su karanta a yi daga farko zuwa ƙarshe da su. To mu platform ɗinmu muna da ayyuka da yawa, don haka na ba da sanarwa cewa Afakalla yana cikin wani yanayi, ya kamata a taimaka masa. Muka samu bayin Allah ko a ciki suka ta ba da taimako, suka ba da taimako. Wannan taimako na kira shi wakilin Afakalla, wanda kuma amintacce ne a wajensa, kuma a gabana ya faɗa ya tabbatar, shine Abu Sumayya. Ya ce Abu Sumayya amintacce ne a wajensa. Na kira shi na hannunta masa wannan taimako da muka samu, ba duka ba. Kuma dalili, dan na ga wani yana ta magana wanda na faɗa ɗazu, kun nemi taimako da sunansa amma kuma kun zo kun cire abu don zalunci. Ba zalunci ba ne. Inda za ka je ka tambayi malamanka a lokacin da ba shi Afakalla ne fito ya ce a nema masa taimako ba, sai wani ba da abun ya ce isar ba. Do inda a ce shi ya fito ya ce a nema masa taimako sai wani ya bani, to dole in kai masa a yanda ya bani. Amma ni na shelanta, kuma a platform na shelanta, a shafi ne wanda muna da ayyuka da yawa, kuma taimakon da muka yi duk ma prisoners muka yi, ba wani wajen wanda yake prisoner ba ne. Don haka wannan sarrafa dukiya a inda ake ganin ta dace, musamman wanda su suka bani kuɗinsu sun aminta da ni ne, ba kai ba wanda daman sisi ma baka bayar ba, ballantana ma a ce za ka yi magana. Kai daman baka da aminci da ni, kaga ma ba za ka ma fara turo kuɗin ka gare ni ba. Amma wanda su suka aminta da ni, to don sake samun yaƙini cewa lallai an bayar, shine yake musu wannan bayani. Da haka dan na ɗauki wani abu na sake ba mu wani a cikin business, akwai na bashi 18,000 na lauyansa. In ta kama sai zo dan faɗi sunansa. Akwai wanda na bashi 7,000. Kuɗin ma dan kuma da lissafi ma shi mun samu kuɗi ma ya fi ma 30,000 ɗin, ya mana jin ya kai kusan 40,000 da wani abu. To a taƙaice dai abin da na ba ma Abu Sumayya, na bashi 13,000 a farkon, sake bashi ₦10,000, haka na bashi 23,000. To amma Afakalla ce ba bashi komai ba, har ma ke tsine mana albarka. To yasa nake bayani, su wanda suka ba da taimako san cewa lalle fa na ba da Abu Sumayya ne, hankalinsu ya sake nutsuwa. Kuma wannan abin duk da suna da aminci da ni, akwai shedan. Annabi sallama ya kasance yana tsaye da matarsa cikin dare, wani ya zo wucewa ko suka zo wucewa su biyu. Annabi sallama ya ce kai ku tsaya, ku zo in muku bayani, wannan ita ce wacce matata ce. A'a annabi mun yarda da kai. Annabi ya ce a'a daman ba na ce ba ku ba ne, a'a saboda shedan yana yawo a cikin jinin bil'adama kamar yadda jini yake yawo, kenan zai iya sa muku wani tunani, ko da a fili ba ku zo ku zargi annabi sallama ba, a zuciyarku za ku dinga jin wani abu. To yasa nake wannan bayanin. Da haka na ba mu afa, mun ba mu Afakalla taimako, kuma taimakon da muka bashi don Allah muka bashi. Kuskure ne, ƙarya ne zo ce wai ba wanda ya bashi taimako. Alai Shehu Baronin naira 10,000 ya bayar a bashi, kuma aka ba mu Abu Sumayya. Ko wasu ma wanda na faɗa, akwai Malam Ismail mai sunna sak, da shi da wasu abokansa sun haɗa kuɗin da ya kai bai gaza 20,000 Ko 25 ba hala, da kuma buhun masara sun kai masa. Ma haka duk bai fito ya ambata ba, ya tsini ya tsine ma waɗannan suka ba da wannan taimakon da yake daga ɓangaren Malam Idris Abdulaziz suke, domin ba san shi ba su sai ta hanyar Malam Idris Abdulaziz. To ala halayi halin da mun bashi taimako, kuma bashi ne don Allah, kuma ya cancanci a bashi saboda yana tsare. Na biyu da yake cewa wai ba a kai mai ziyara ba, ba wanda ya kai mai ziyara sai iya wanda ya ambata, wannan ma ƙarya ne. Yana cewa ba mu kai mai ziyara ba sai da ya kwana 40, duk wannan maganar ƙarya ce. Lokacin da na yi na nema masa taimako ma, lokacin ba a jima ba ma muka kai mai ziyara, lokacin yana da sati 2 da wani abu muka kai mai ziyara, da yadda su Malam Ya'u da su Malam Tukur da dai sauran mutane, mun kai wajen mutum biyar ko shida muka kai mai ziyara. Malam Umar da yake welfare shi ya shigar da mu prison, muka je aka kira mana shi, muka zauna da shi, muna cikin prison muna ganawa da shi, higa Babu Musa, muka gana da Babu Musa. Da haka wannan mutanen in shi ya ce ba mu je ba, to su ma za su ƙaryata shi. Zuwa na biyu kuma, kamar yadda na faɗa, platform ɗin muna ayyukan alheri da yawa wanda muna addu'an Allah ta'ala ya karɓa mana. Daga cikin mun je prison, kamar yadda muka saba dama mukan kai taimako. Akwai nan da ɗaya daga cikin aramomin Malam Idris ma, Malam Abubakar Turanci, ya ji muna waya da wani oda, ya ce to shi ma da Allah ga nasa fi sabilillah, ya sayi lemu ya bani a cikin azumi. Haka na buga mashin na tafi prison a lokacin ma kusan ƙarfe 6 saura. Na je na kira Malam Umar, yanzu haka yana ji na in ya kalli wannan bidiyo, na kira shi na ce taimaka mun ya isar da lemun nan cikin prison, kuma alhamdulillah ya isar da lemun cikin prison. Muna wannan aikin. To ziyara ta biyu shine wanda muka kai mu Afa Kalla ana gobe sallah da azumi a bakin mu, amma ya zo ya ƙarya ya ce ba wanda ya kai mai ziyara. Mun kai set ɗin kaya guda 26, set 26 muka kai kaya, saboda mu mun yi imani marayu akwai wanda suke musu, wasu da yawa ana musu. To in muka ce mu ma za mu karkata zuwa ga marayu, sai zaman to an karkata akan aikin aiki guda. Sai muka ce to mun bari mu duba wanda akwai wasu wanda suna prison ɗin nan. Wallahi yanzu haka iyayensu ba san suna prison ɗin ba, su ba san inda iyayen suke ba. Wallahi suna nan, mun san su, mun yi magana da su. Wasu ma ya makwatance ni, akwai wanda ya makwatance da har inda na ji aka ce ai da ƙyar ma ka samu wanda ma ya san cewa eh iyayen sun taɓa zama, dan filanin yawo ne, ba a ma san inda suke ba. To ire-iren wannan kai kana ganin wane ne zai bashi tufafi? Iyayen ba san yana prison ɗin ba, shi bai san inda iyayen suke ba, ba kuma fita yake waje ya je aikin kuɗi ba, kuma tufafi ana sa shi yau da gobe dole zai lalace. To a ran da muka ɗebi tufafi ana gobe sallah don mu kai mu tausaya ma wanda Allah ya jarrabe su suke killace a wannan waje, in ma saboda jarrabawa ko gangancinsu ko kuskure ko ma menene, muka kai musu. To a rannan muka sa kira mana Afa Kalla, muka zo mun kai minti 10 da shi muna zaune, muka tattauna, muka tattauna, muka ba shi haƙuri, muka ƙara masa ƙarfin gwiwa. A nan ma mun sake tabbatar masa cewa Malam Idris Abdulaziz ya dawo, kuma Malam insha Allah ta'ala ya yi magana akan ishinka. Ya ce to Allah ya saka da alkhairi. To amma ka fito yana ta tsine wanda ce wai ba wanda ya ji bayan mun je wannan zuwa. Malam Umar ɗin da ya shigar da mu a shigan farko shi ya sake shigar da mu a shiga na biyu. Wannan zuwa wanda suke ya tura aka kira mana shi Oga Ilela, shi ya ambaci Oga Ilela a cikin maganarsa. To Oga Ilela shi ya tura aka kira shi ma. Oga Ilela yana tsaye muka yi magana da Afa Kalla, amma haka ya zace ba wanda ya kai min ziyara saboda makareci ne, saboda yaron nan makaryaci ne. Ban taba ganin makaryaci a wanda suke da'awa kuma na sunna ba kamar Afa Kalla. Akwai ire-iren sa yan bid'a akwai, amma ni yanzu dai ba raddi nake masa ba, ina bayani ne na abin da ya fito yi magana, mu taimake shi saboda ya bar ƙarya a matsayinsa na da'iya, ya bar zuba ƙarya. Kai ƙoƙari ka faɗi gaskiyan da in an yi bincike da a samu haka abin yake. Ba cewa muke ba za ka yi ƙarya a matsayin ka na adam ba, amma a sahar da'awa wanda za ka zo kan mimbari kada ka fito ka yi ƙarya. Gwara kana magana a gefe da kai da matarka, abokinka, wani In kai ƙarya, wannan ƙaryan da ɗan sauƙi haramun ne, amma da ɗan sauƙi sama da ƙaryan da zaka fito wanda duniya ta san kai maƙaryaci ne, kuma matsayin ka mai na mai da'awa, kuma akan mimbari, ya fi hatsari. To shi yasa muke maka bayani ko muke mutane bayani su fahimci haka. Kuma ga wanda suke ganin cewa an nemi taimako ba a bayar duka ba, in suna buƙata su zo, za mu haɗa su da wanda muka bayar, kuma mun ga cancantuwan hakan ne. Kuma platform ɗinmu akwai yarda da aminci ne, ni sun yarda da ni ne, shi yasa suke ba ni taimakon, ba sa tambaya me aka yi. Akwai wani manajin ko daga ina ne, yanzu ko daga Nijar ne ko daga ina ne, ya ce in ba shi account number zai turo kuɗi. Na ba shi account number, da ya turo kuɗi sai ce to ya kuɗi me yake so a yi mai da kuɗinsa, saboda muna da ayyuka da yawa. Sai ce duk abin da na ga ya dace a yi, ya ce shi ya aminta, ya ce kawai ya dai bayar fi sabilillah. Don haka wannan bayani shine a taƙaice. Muna tare da duk wani mai karantar da sunna, amma maganar gaskiya fi sabilillahi, ba za mu bari wani wanda yake nuna cewa shi ahli sunna, duk da dai yanzu kamar maganganunsa ba dai ba na so in shiga wannan fage, yana so ya nuna cewa ko sunnar bata masa gata ba. Allahu ta'ala alam, ban san me manufarsa ba, amma dai in ya fito yana buƙatan a yi martani, za a yi martani. Eh, muna da abun masa martani da yawa, sai dai da yake dan uwa ne musulmi kuma ahli sunna ne, ba daɗi ne abun. Eh, ba daɗi a ce ahli sunna, duk da za ka samu wasu za su ta kiranka a waya, a'a abun nan da ba haka ya kamata ba. Wani ɗan bidiya ma ya ce to ai kanku ake ji, ai kai ma an ji ku, ba wata ƙungiya wanda ba a samu irin wannan. Ka gaya mun a wata ƙungiya kake, sai na baka misalin irin wannan barakan da ke tsakani. Allah bai mana alƙawarin ba za a samu saɓani ba. Allah shi faɗa wala yazaluna mukhtalifin, ba za su gushe ba, dole su ringa samun saɓani. Haka saɓani sunna ce ta Allah, bai alƙawari ma al'ummar sallama cewa ba za su yi saɓani ba. Tsakanin kai da ƴan uwanka na jini ma za ku yi saɓani, ballantana wanda kuke wata tafiya. Duk tafiyar musulunci tafiya ce wacce ana yin ta don Allah, amma ko a cikin ta Allah ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Kenan tunda Allah ce ku yi sulhu tsakanin su, kenan sun samu saɓani. To yanzu kai eh dai ba addinin musuluncin kake ba, ko kuma musuluncin ka ba irin na Qur'ani ba, amma in dai na Qur'ani to Allah ya tabbatar za a samu saɓani. Haka dan mun samu saɓani a muna tafiya guda, kuma wannan saɓanin ma saɓani na son zuciya ba shi zai sa a ja baki a yi shiru ba, saboda a fit the doubt da suspicious. Wannan kuma mun yi ne saboda a clarifying abubuwa, mutane su fahimci me ake ciki. Amma kowace ƙungiya kake, ka je ka bincika a cikin da'irar ƙungiyar kuma kuna saɓanin. Ba wai a'a mabiya sunna ƙarƙashin tafiyar Dr. Idris Abdulaziz kane kaɗai suke samun saɓani ba. Kuma in ka cire waɗannan jemagun, kai ka taɓa jin wani ya fito ya zo ya zagi malamin sa minbari? In ban da wancan jemage da wani jemage da ya fito yake zagin malam, wanda har rubuce-rubuce yake yi yana zagi, asalin zagi, da kuma shi wannan wanda yanzu ya fito yake so ya kama wani tafarki, to da bai wahala ka samu, amma ana samun saɓani. Yawa, ana samun saɓani. Saɓani kada ya zama na son zuciya. Haka wannan da shi na taƙaice bayanin da nake so in yi. Allah ta'ala ya saka Malam Abdulaziz da alkhairi irin tarbiyyar da ya ba mu. Yawwa, mu almajiransa ne, bal ni ne ma na farko daga cikin ɗalibansa da malam ya buɗe masallacin juma'a. Amma ba za ka taɓa ji na fito ina ta zagin gwamna, ina zagin waye da sauransu ba. A'a, bai tabbe ba, ba tarbiyyar da ya ba mu kenan. Wallahi shi malam a matsayinsa na malam akwai saƙon da dole shi zai isar, mu ya wuce level ɗinmu wallahi. Kuma in irin wannan ne, ka je ka duba abin da ya faru tsakanin Sa'id bin Jubair da kuma Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Malamin in ya kai martaba, wajibinsa ne ma ya fito kai tsaye ya gaya ma gwamnati, saboda gwamnati ba za ta fi ba sai ana gaya mata gaskiya, sai tana da mashawarta. Shi yasa suke ɗaukan advisors, za su ɗauki advisors to political advisors, kaza kaza, religious, to suna da shi. Bayan wanda suka ɗauka ba kuma sun toshe kofan kuma in ka ga wani kuskure ka sake musu nasiha ba ne. A matsayinka na individual, in ka ga akwai wajen gyara, za ka musu gyara, za ka musu gyara. Da haka wasu abubuwan in malam ya faɗa shi kaɗai ne a irin muna tafiyan zai faɗa, kamar yadda wasu ɓangarori Da suke musu ƙungiyoyi, su ma akwai malamansu da su kaɗai za su iya wannan maganan, ɗalibansu ba za su yi ba. Kama shi ga kawai ya kai duk komai ma zai iya faɗa. A mu kai mu faɗi komai ba, wallahi ba mu kai ba, saboda tarbiyyar da malamin mai ba mu akan mimbar yake fita ce in kun ji ina samun saɓanin da wani, kada ma ku sa baki, ba ruwan ku. Abin da yake gaya mana kenan. Shi yasa ba za mu taɓa fita mu zagi wani shugaba ba, mu aibanta wani shugaba, amma sai dai in mun ga wani abin da ya kamata a yi gyara za mu faɗa, kuma za mu faɗa da hikima, domin muna respecting jagoranci, muna respecting shugabanci. Yawa, haka malaminmu ubanmu ne, malaminmu malaminmu ne, malaminmu gatanmu ne, malaminmu shine haskenmu a madadin annabinmu sallallahu alaihi wasallama, tun da yanzu baya nan, shine zai gaya mana ga abin da annabi ya ce, mu kuma mu bi. Da haka muna girmama shi da shi da sauran malumanmu manya waɗanda suke tafarkin sunna, babu mix, sun yadda shirka shirka ce, bid'a bid'a ce. Babu wani zo su ce wai yau su ce shirka baki ne, gobe ce fari ne, babu. To wannan malamai muna respecting ɗinsu, kuma ba malami ɗaya kaɗai muka riƙe ba, a'a, ba ɗaya muke riƙe ba. Duk wanda zai gaya mana gaskiya, matuƙar ahli sunna ne, malamin mu ne, kuma muna respecting ɗinsa a kuma ko ina yake, ba kuma da mu taɓa faɗa da shi ba. Amma dai Malam Idris Abdulaziz mu gatan mu ne, malamin mu ne, kuma abin alfaharin mu ne. Yawwa, haka wannan kusan shine bayani a taƙaice da nake so in yi. Ba martani ba ne. Martani in ya buɗe ƙofar martani, za mu masa martani daidai gwargwado insha Allah ta'ala. Mu dai abin da muke faɗa shine mun yi alƙawari ma Allah ba za mu masa kage ko shari ko ƙarya ba. Wanda muka faɗi daidai, Allah sa mu yi tare a cikin lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya mana gafara. In mai shiriwa ne shi ta barin irin wannan ƙarerayen, Allah ta'ala ya shirye shi da mu baki ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.